Barkanmu da warhaka a cikin shirin Tafarkin Gaskiya. Shirin da ke kawo muku ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ƙaruwa da ilimi da darasi. Ni ce Rahama Kabir Ibrahim daga tashar Asra 24 TV. Ku kasance tare da ni don jin abin da muka tanadar a yau. Alhamdulillah, muna cikin wata mai albarka, watan Ramadan, wata na ibada, gafara da rahama. A yau bari mu waiwayi wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ke bayyana girman lada da falalar azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi azumin rana guda, Allah zai nisanta fuskarsa daga wuta har tsawon tafiyar shekara 70. Wannan hadisi yana nuna mana irin darajar azumi a wurin Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum ya yi azumi kwana guda ɗaya kacal da niyyar neman yardar Allah, to Allah zai kare shi daga azabar wuta har tsawon tafiyar shekara 70. Wannan yana nuni da cewa azumi na ɗaya daga cikin manyan ibadu da ke kare mutum daga fushin Allah. Idan haka yake ga wanda ya yi azumi guda ɗaya, yaya kuma halin wanda ya yi azumin kwanaki 30 a cikin wannan Ramadan? Wannan yana nuni da cewa lada da rahamar Allah suna da yawa ga mai azumi, kuma Allah yana da iko ya kare bayinsa daga wuta. A cikin wannan wata, ya dace mu dage da ibada, mu tsaftace zuciyoyinmu, mu nemi gafarar Allah, kuma mu kasance cikin masu kyautatawa. Allah ya karɓi azuminmu ya kuma gafarta mana, ya kuma nisantar da mu daga wuta. Amin summa amin. Ramadan Karim.
Da sanar da mu al'umma gare mu yake tattali.